To Damiba dai an kawo shi, yanzu abin da za su mishi can Allahu a'lam. Duk da yake a Burkina kwanan can naji Ibrahim Traore ya an sa doka ta kisa, peine de mort. To ba mu sani ba, yanzu dai hukumci iya hannunsu. Daman mun yi, akwai wani program da muka yi da ni da Muhammad Ataka, ya muni magana a game da wannan harka ta Togo da wannan matsalar Damiba ke ka kamar ya kusan à peu près trois tentatives de coup d'état. Donc il est impliqué dans trois tentatives de coup d'état. Na ce a lalle ya kamata a ɗauki mataki a game da shi, Togo ya kamata ta bada shi a yi extradite shi. To alhamdulillah an yi extradite shi, wannan daman mu shine muka nema. To wannan kuma iya hannun hukuma ta su 'yan Burkina Faso, iya hannun shi Ibrahim Traore. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To yanzu an kare da abin da ya shafi AES, gadan gadan za mu shiga siyasar duniya. Taw yanzu mun shiga cikin wata sabuwar duniya, yanzu wata sabuwar doctrine ita ce Trumpism. Trumpism, Donald Trump mahaukacin ƙasar mu. A Switzerland an yi wannan sati babban forum da ake cema World Economic Forum. The World Economic Forum shine wani babban taro da ake kowace shekara na harka ta wannan tattalin arziki na duniya da sauransu. To a nan duk manyan ƙasashe na duniya suke haɗuwa. Yan G7 da sauransu duka can suke haɗuwa. Da kowa ma duk da yan abin ne ana ake haɗuwa. Kuma nan wani guri ne na exchange na siyasa. A duk inda manyan duniya suke haɗuwa, to kuma za a je a zanzamna ne, guri ne na exchange diplomatic da sauransu, guri ne na tantamunawa, guri ne na 'yan kasuwa, na 'yan business, wanda yake son ga wani haja kowa zo baje kolin shi ne, kamar wani foire ne. Wannan shine guri ne na diplomasiya kuma ta duniya. Da haka ni wancan kun ga babu rana da wani harkar can wanda suka shuɗa. Ni tahiyar yanzu nake, kuma abin da na gani wannan sun jajirce, shugaban kasa ya jajirce, yan CNSP sun jajirce na su taimaka ma ƙasar. Don haka a zo a wawanta mutane waɗanda makiya tahiyar suke nema duka duk abin da za a yi a taimaka ma tahiyar su kawo wani a rudani a cikin al'umma. A ga barayi na ana gani wanda an kaza za su ba da kaza, babu ruwanku ku, abin da aka ce ku yi ku yi. Kun yarda da shugaban kasa iya son ƙasar nan, dukan ku yan Nijar yawanci kun ga abin da yi, kuma kun ji magana shi yanda ya faɗi. To wannan mu shi ya sa mu muke ƙara kwatanta ma mutane ko nisanci duk wani wanda zai zo ka muku ta hayaniya. Wallahi sun matallahi Allah, ina muku rantsuwa da Allah, ni dai kai na yarda da shugaban ƙasa, wallahi na yarda da shi 100 saman 100 a iya son ƙasar, iya tausayin ƙasar. Kuma in muka taimaka muka kama mishi, wallahi nan da shekaru 5 zancen autosuffisance alimentaire a shekara 2 ma mun kusa bata baya. Abin da za a yi na kamfani a Niger, Allah ya ba mu tsawon rai, za ku ce Alhaji Bubakar ka hudi mu. Yanzu kamfani in ce ku fara kilga su shekara 5 nawa gare mu yanzu a Niger? A yanzu nawa aka fara, nawa akwai a yanzu a Tillabéri ma? A nan kuma hallo in ka kama mini yanzu duka a cikin nan wajejen dai ko Tilaberin ko wajen Maradi nawa akwai? To yanzu ga wannan port da ya fito daga can Kano zai zo Maradi, wanda naga port da ido na, na tafi hal gurin, na tafi Najeriya wannan tahiyar da ne ya kusa, in ma bai shigo ba Maraɗin ban sani ba, sai ku bani labari. Me na san dai ya kusa karewa, saboda na ga lokacin tazarar da ya ci tun daga Daura daga wani mi, na ga inda duka aikin da aka yi, kuma hallo diya mutane suka ce mini a ya kusa shiga. To ban sani ba. To in ya shiga yanzu wannan ka gani ai wani abu ne wanda zai ƙara haɓaka tattalin arzikin mu tsakanin Nijar da Najeriya. Kamar yadda nace Nijar da Najeriya ba mai raba su. Wannan gwamnati na Tinubu ba dawoma ba zai yi, zai tahi, amma 'yan Nijar da 'yan Najeriya suna nan. Mutane shugabanni duka da mukin wani duka shuɗa za mu yi, amma 'yan Najeriya suna nan, 'yan Nijar kin suna nan. To tura suna nema su kawo hargitsi, ba yau ba suke nema a kawo hargitsi tsakanin Nijar da Najeriya, ba zai taɓa ba faruwa. Gida guda ne, 'yan uwa ne, ku bar waccan ƙasar wannan ƙasar, jini guda ne, gida guda ne, ya za ka raba su? Ina gaya muku wanda ba su sani bane suke can ko can yamma ba su san abin da ke faruwa ba wajen gabas. Amma dan Damagaram, dan Difa, dan Maradi za a ce maka kai wai Nijar da Najeriya, ko wanda yake Dogon Dutse, Birnin Kebbi da sauransu, ko wanda yake can wajen Gaya, ya za ku zo a ce muku wai a wai ba ɗaya ba kuke wai. Daurakin wannan kamar Damagaram ce, suka zauren wannan kamar Magarya ne, Katsinal wannan Maradi ce, Sakwatan wannan Konni ce, Illelal wannan muna yara a ƙaho muke zuwa. Da wani iya Illela gidan shi iya Konni, wani iya Konni gidan shi iya Illela, ko gonar shi tana can. Haka in ka tahi Kwangwalam, ka tahi Mai Mujiya ko Dan Barto nan Mata Mai, wani gidan shi ma a Mata Mai yake, amma shi dan Kwangwalam ne. Wani gashi nan Kazaure ne, amma gashi nan dan Magarya ne, amma gidan shi iya Kazaure, ko dan Kazaure ne, amma gidan shi iya Magarya. To.
To ya zaka ka raba su? Ma sun wayi gari ne kawai shikenan nasaru suka ce a'a, kai dan Najeriya ne, kai dan Nijar ne. To ya za ka raba su ka riƙa a wancan ƙasar da wannan amu ƴan uwan juna gida guda ne. Ku gane, wanda ba su sani ba su sani. To Allah sa mu dace. Dan haka wannan Fonds de solidarité mu ci gaba da zubawa, saboda muna da har yanzu buƙata na kuɗaɗe domin mu ci gaba da sayan makamai, domin mu ci gaba da taimakawa a bisa kan wannan haraka ta gandari, domin mu ci gaba da taimakawa a bisa kan fannoni da dama na ci gaba. Duk abin da ka zuba, al'umma ka ce ka taimaka ma, ƙasar ka ce ka taimaka ma, wannan sadaka ce kai fi sabilillahi, kuma Allah zai baka lada. Wallahi duk abin da kai ka sa akan ka kayi niyya ne na ka taimaka ma al'umma ka da ƙasar ka, to wannan kayi sadaka fi sabilillah, kuma Allah zai baka ita gobe kiyama. Shine Allah ya ce innamal a'malu, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli mir'in ma nawa. In na yi daidai malamai sai ku gyara mini, in na yi kuskure kai malamai sai ku gyara mu. Duk wani abin da zaka yi da niyya yake fara, kyakkyawan niyya. Shi yasa a duk kuma komai da kake na rayuwa ka sa ikhlasi da kyakkyawan niyya, Allah zai baka lada. To Allah ka sa mu dace. To dan haka kenan wannan shine kira da nake a game da Fonds de solidarité, a yi ƙoƙari ɗan uwa a ci gaba da zubawa, mu ci gaba da taya kuma gwamnatin wannan namu, mu sa su cikin addu'a, mu sa ƙasashen AES addu'a, dan wallahi ƙalubale suna nan suna tunkaro mu. Wallahi Allah, mu tashi da addu'a. Addu'a ana yi kuma a ci gaba da yin addu'a, alƙunutu kal a fasa, a ci gaba da yi. Allah kama mu. To dan haka za mu ci gaba kuma da bayani dai a game da abin da ya shafi ƙasashen AES. Sai a kwanakin wannan muka ji shi wannan wanda yake nema ka ya tada zamana tsaye, shine da Damiba ko ake ce mishi Sandaogo Damiba ko, wannan tsohon shugaban Burkina Faso da Ibrahim Traore ya hambare. To da Ibrahim Traore ya hambare shi, an yi yarjejeniya da shi cewa to mu ba wani za mu illatar da kai ba ko mu maka wani abu. To tunda dai da fara ai tare duka suka aka yi kude takin da su Ibrahim Traore da shi. To daga baya da suka ga tahiyar shi tare da horon shi yake, tare da Watara yake, kuma 'yan ta'addal wannan bai da niyyar ka ƙarshen su, sai suka ce a to ya kamata a tashi a taka mishi birki. To anan ne suka tashi shi suka taka mishi birki, suka ce mishi to ya kamata yanzu wannan a taka mishi birki. Aka taka mishi birki. To bayan an taka mishi birki, sai aka zo aka yarjejeniya da shi, suka ba shi dama na ya tahi. Aka je aka shirya da Togo, aka ce to gashi za su karɓi bakuncin shi, amma ga sharaɗuɗɗuka aka ba da. Aka ba da sharaɗuɗɗuka na cewa kal ya katsalandan a bisa kan tahiya ta mulki na Burkina Faso. Voila, ga yarjejeniya da aka yi. A labaran duka da muka samu, tunda duka waɗannan ƙasashe na AES muna da mutane waɗanda muka sani, waɗanda za mu tambaye su kuma su tabbatar mu daga abin da yake faruwa. Ko daga gwamnatin na Mali ko daga gwamnatin na Burkina, ina da sanayya diya daga cikin 'yan gwamnatin nasu. Don kenan ga abin da ya faru, abin da suka faɗi mu, kuma wanda suka faɗi mu bayan da za a yi su mu ƙarya, kuma haka ne. Don haka sun yi yarjejeniya tare da shi wancan Faure Gnassingbé, shugaban ƙasar na Togo. Don sai aka amince da haka. Bayan ya tahi, sai horon shi ta ci gaba da neman shi, ta haɗa su da shi da Talon, tare da Talon duka suke abubuwan da Watara, har da Talon duka tare suke yi, tunda su yanzu wannan su ne finyankin horon shi yanzu a nan, su suke kawo kayal baya da shi da Talon da abin ne da ina kan da Talon da Damiba da Alassane Ouattara. Sai can wancan ɓangare mu kuma namu wancan latijan Tinubu, wanda yake shi agent ne ma na sayayya. Ai na gaya muku, ai Tinubu agent kin sayayya ne. Ya zama nan Amurka ya harka ta ƙwaya da sauransu, an kama shi yanzu a harka ƙwaya a nan Amurka. Akwai dosiye kin shi nan, sayayya suna da, kuma DEA suna da dosiye kin Tinubu. Kenan Tinubu selar agent ana haka suka hodi Amurka, suka ce a'a, Tinubu zai gyara musu zaɓen shi, don haka a yi ƙoƙari ya ci kin Najeriya, saboda akwai kwangilar da zai isar musu. To yanzu ya fara isar musu da ita. Wannan bombardament kin ma da aka yi ai ba wani abu ba ne, Trump iya so je Najeriya ne. 'Yan Najeriya sun zamna, malaman sun ce musu ba a zanga-zanga. Na iya gwargwadon abin da zan iya in yi, na yi, ba zan dawo ba a yau. Don haka akwai dosiye kin shi a sai iya suna da dosiye kin Tinubu. DEA shine Drug Enforcement, gashi da suna Administration, suna da dosiye kin Tinubu. Sai iya suna da dosiye kin shi, FBI suna da dosiye shi. Kenan ba yanda za a yi bijire ma Amurka. Trump ko gobe ce zai bombardan Najeriya, bombardan zai, Tinubu ba zai iya ba magana. Dan haka kuma in ya tashi ya ce zai je ƙwace mai ana na Najeriya, a shehi komi sauƙi, Trump zuwa zai, tunda yanzu Trump duk inda akwai mai sai ya je ya neme shi. 'Yan Najeriya, mu dai mun ja hankalinku, mun kwatanta muku abin da ya kamata ku yi. Allah sa wannan sako da muke isar muku ku gane, ku zabura daga barci. In kun bi fatawa ta malaman ku sun ce muku ba a zanga-zanga, Tinubu ya ba su kuɗi sun riƙe, to ku je ku zamna.
Allah kiyaye mu dai za mu sa ku addu'a, 'yan uwanmu ne, saboda duk musibar da ta shahi Najeriya ta taɓa Nijar, wallahi sun mutallahi. To Allah sa mu dace, Allah kiyaye, Allah kare Najeriya, ya kare ƙasashen mu. Da haka to Damiba dai an kawo shi, yanzu abin da za su mishi can Allahu a'lam. Duk da yake a Burkina kwanan can naji Ibrahim Traore ya an sa doka ta kisa, peine de mort. To ba mu sani ba, yanzu dai hukunci iya hannunsu. Daman mun yi, akwai wani program da muka yi da ni da Muhammad Ataka, ya muni magana a game da wannan harka ta Togo da wannan matsalar Damiba kika kamar ya kusan à peu près trois tentatives de coup d'état. Donc il est impliqué dans trois tentatives de coup d'état. Na ce a lalle ya kamata a ɗauki mataki a game da shi, Togo ya kamata ta bada shi a yi extradition shi. To alhamdulillah an yi extradition shi, wannan daman mu shine muka nema. To wannan kuma iya hannun hukuma ta su 'yan Burkina Faso, iya hannun shi Ibrahim Traore. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To yanzu an kare da abin da ya shafi AES, gadan gadan za mu shiga siyasar duniya. Taw yanzu mun shiga cikin wata sabuwar duniya, yanzu wata sabuwar doctrine ita ce Trumpism. Trumpism, Donald Trump, mahaukacin ƙasar mu. A Switzerland an yi wannan sati babban forum da ake cema World Economic Forum. The World Economic Forum shine wani babban taro da ake kowace shekara na harka ta wannan tattalin arziki na duniya da sauransu. To a nan duk manyan ƙasashe na duniya suke haɗuwa. Yan G7 da sauransu duka can suke haɗuwa. Da kowa ma duk da yan abin ne a nan ake haɗuwa. Kuma nan wani guri ne na exchange na siyasa. A duk inda manyan duniya suke haɗuwa, to kuma za a je a zanzamna ne, guri ne na exchange diplomatic da sauransu, guri ne na tantamnawa, guri ne na 'yan kasuwa, na 'yan business, wanda yake son ga wani haja kowa zo baje kolin shi ne, kamar wani foire ne. Wannan shine guri ne na diplomasiya kuma ta duniya. Da haka yanzu abin da za su mishi can Allahu a'lam. Duk da yake a Burkina kwanan can naji Ibrahim Traore ya an sa doka ta kisa, peine de mort. To ba mu sani ba, yanzu dai hukunci iya hannunsu. Daman mun yi, akwai wani program da muka yi da ni da Muhammad Ataka, ya muni magana a game da wannan harka ta Togo da wannan matsalar Damiba kika kamar ya kusan à peu près trois tentatives de coup d'état. Donc il est impliqué dans trois tentatives de coup d'état. Na ce a lalle ya kamata a ɗauki mataki a game da shi, Togo ya kamata ta bada shi a yi extradition shi. To alhamdulillah an yi extradition shi, wannan daman mu shine muka nema. To wannan kuma iya hannun hukuma ta su 'yan Burkina Faso, iya hannun shi Ibrahim Traore. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To yanzu an kare da abin da ya shafi AES, gadan gadan za mu shiga siyasar duniya. Taw yanzu mun shiga cikin wata sabuwar duniya, yanzu wata sabuwar doctrine ita ce Trumpism. Trumpism, Donald Trump, mahaukacin ƙasar mu. A Switzerland an yi wannan sati babban forum da ake cema World Economic Forum. The World Economic Forum shine wani babban taro da ake kowace shekara na harka ta wannan tattalin arziki na duniya da sauransu. To a nan duk manyan ƙasashe na duniya suke haɗuwa. Yan G7 da sauransu duka can suke haɗuwa. Da kowa ma duk da yan abin ne a nan ake haɗuwa. Kuma nan wani guri ne na exchange na siyasa. A duk inda manyan duniya suke haɗuwa, to kuma za a je a zanzamna ne, guri ne na exchange diplomatic da sauransu, guri ne na tantamnawa, guri ne na 'yan kasuwa, na 'yan business, wanda yake son ga wani haja kowa zo baje kolin shi ne, kamar wani foire ne. Wannan shine guri ne na diplomasiya kuma ta duniya. Da haka a wannan gurin Trump ya samu duka waɗannan 'yan ƙasashen Europe, ya walakanta su, ya zazzage su duka, ya abin ne su, ya tattaka su. Kuma an kazance na Greenland wanda ya ce ba yanda za su yi. Daman ya faɗi Donald Trump ya ce ba yanda za a yi, ya ce he will have Greenland one way or another. Ya ce duk ta halin da za a yi, ce sai ya samu Greenland, kuma ba wanda ya sai hana shi. Kuma ina gani Donald Trump Greenland kin nan kawai sai ke son da tan amsar ta zai. Greenland ba yau ba dama Amurka suke da base militaire a can. To amma duk da wannan suna da base militaire a yanzu ba wani abu bane saboda Donald Trump.